Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 36. Ko da suka ga rashin faɗan rashin lafiyar Bilal zai iya janyo wata matsalar, sai suka yanke shawarar kawai gara su faɗa a gida, don har yanzu bai farka ba, wai numfashinsa ne ba normal ba. Sosai gidan kowa ya ruɗe da rashin lafiyar shi, sai ga su sun cika asibitin, kowa hankalinsa a tashe. Hajiya Kaka sai kuka take yi tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bilal, sai da ka saka wannan damuwar a ranka, yanzu gashi nan har ta kai ga kwanciya a asibiti." Babana ya ce, "A'a Umma, dama kin san abin da ke damunsa?" Da sauri ta ce, "Eh, ƙwarai na san abin da ke damunsa, saboda diyar wajen ka Kairat shi yasa duk hakan ta faru. To wallahi tallahi ka faɗa wa ‘yarka ta fitar mini harkar jikana tun kafin ranta ya masifar ɓaci." Da sauri babana ya ce, "A'a Umma, ki kulle min kai baki ɗaya, dan Allah ki faɗa mini wace ɗiyar ta wace." Da sauri ta kalle shi, sannan ta wurga masa harara ta ce, "Ban sani ba, Kairat ‘yar wajenka ita nake nufi. Ran nan da ta zo da mijinta tana da ciki, ya riƙe mata jaka kamar a kanta aka fara ciki, shine ta ga ɗan wajenta Audu Irfan kenan, shine ta yi ta yi ya zo wajenta ya ƙi zuwa. To shine fa da ya ƙi zuwa ta ce wai ubansu ne ya zuga su, shine ya je ya gaya wa uban nasa ya zo. Wallahi yarinyar nan Kairat babu ko kunyar 'yan uwantaka, ta buɗe bakinta ta zage shi tsaf, zagi na rashin mutunci, har da cewa wai ta tsane shi tsana mafi muni. To sai me dan ta tsane shi? Ai mu ma muna son shi. Don haka ta je ta ƙarata ta bar ganin mijinta na bani kuɗi. To duk banza dan ni, to duk ta banzar dan ni, ai jikana ya fi mini wannan farar fatar wacce ke ruɗar ‘yarka." Sosai abin ya yi wa kowa ciwo akan abin da Kairat ta yi wa Bilal. Rashida ta ji nan da nan Kairat ta sare mata a kai, don ita tun kan yadda take zagin su Irfan ta fake da zagin su, alhali kuma Bilal ɗin take zagi, sai ta ji duk ta sare mata a ranta. Mama na da ke wajen ta sunkuyar da kanta, don har zuciyarta bata ji daɗin abin da Kairat ɗin ta yi wa Bilal ba, don ko babu komai ai ɗan uwanta ne, uban 'ya'yanta. Da yake ranar da Kairat ɗin ta zo ranar bikin 'yar gidan Baba Hamza ne, kuma an tafi dinner, shi yasa ba kowa ne ya san zancen ba sai Hajiya Kaka uwar 'yan kunne. Duk da tsufa tsam kunnen ta na nan daram, don ko gulmar ta kai to babu abin da ba za ta ji ba. Babu wanda ya kira ni ya ce Bilal bai da lafiya, hatta mama na bata faɗa mini ba. Kullum dai idan na buga mata waya zancen ta bani su Haidar mu yi waya, amma Irfan sam bai ko kallon inda wayar take. Idan ma aka ce masa mamansa ta bugo, sai ce wai shi ba mamansa ba ce. Ranar da na ji hakan da kunne na, ranar na yi kuka sosai. Tambayar duniya Shahid ya tambaye ni abin da ke faruwa, na ce masa babu komai. Haka dai ya saka ni a gaba har na samu na ci abinci sosai. Shahid ke kula da ni, babu abin da na nema na rasa a rayuwa. Ko tagumi idan Shahid ya ga na yi, to hankalinsa yanzu zai tashi. Amma mahaifiyarsa yanzu ita ke yini a sashi na, saboda ta ga duk yanda na rame na ƙi sakin jikina kamar da. Shi ma Shahid ɗin yanzu idan ya tafi aiki, maimakon da baya dawowa sai magariba, amma yanzu la'asar na yi zai dawo. Jikin Bilal ya yi sauƙi yanzu, sai dai kowa ya kalle shi ya san yana cikin wani hali. Ga yaransa wanda yanzu sun koyi wata ƙiwa, in dai ba shi ba, ba su fiye yarda da kowa ba. Hatta abin yanzu yana son ya shafi har da aikinsa, don daga wajen aikin ma sun aiko masa da saƙo akan yana wasa da aikinsa. Uzuri ya bayar akan cewa bai da lafiya. Ai kuwa ba tare da ya wartsake ba ya koma bakin aikinsa. Sai dai fa kwana 2 da komawar tasa jikinsa ya ƙara dawowa, yana daurewa don bai son kowa ya san halin da yake ciki. Ga ciwo na ƙwarƙwasarsa, amma yana ta juriya. A yanzu mun gama makarantar wacce muka yi shekara fin 5 muna yi.
Don kowa ya san aikin lauya yadda yake, akwai cinye shekaru. Ya yi daidai da kasancewa ta shekara 24 a duniya. Abin kuɗi sai gashi Shahid ya fara cuku-cukun nemo mini aiki. Allah ya taimake ni aka ɗauke ni a babbar kotun, amma ba zan fara aiki ba har sai na haihu. Tun safe ciwo ke nuƙurƙusa ta, amma na ƙi in bar kowa ya gane halin da nake ciki. Har dai Ammi ta gano, ai kuwa sai ga ciwo daga kaɗan ya zama babba, muka garzaya asibiti a ruɗe. Shahid ya taho asibitin hankali a tashe. Daidai wannan lokacin ne kuma aka kawo Bilal, shi ma ranga-ranga babu lafiya. Kowa hankalinsa a tashe, sai kuka ake ta faman yi. Tashin hankali sai zama guda biyu, don nima wannan haihuwar har ta fita sai 'yan huɗu, don har an fara fitar da rai da ni, shi kuwa Shahid ne ma yake fita daga hayyacinsa baki ɗaya. Ba don Muhammad tana gurin ba, da ba a san abin da zai faru ba. Har an fara haɗa kayan aiki na sunkuto ‘yata mace kyakkyawa mai tsananin kama da mahaifinta. Kyakkyawa ce sosai, har ta fi mahaifinta ma kyau. Hajiya kaka ma ta zo ta mini barka, sai dai fuskarta a tamke tsaf. Haka ma duk wanda zai zo duba ni sai in ga fuskarsa a haɗe sosai. Na rasa gane kan kowa, kai hatta ya Aliyu da su mamana, kowa sai in ga fuskarsa ta mau. Abun ya dame ni sosai, na rasa wanda zan tambaya. Gashi ni ma ban gama warwarewa ba dan na sha wuya sosai. Shahid ne ya shigo, shi ma duk jikinsa ya yi sanyi. Yana shigowa ya kalle ni, sannan ya ce, "Kairat, ya jikin?" Sosai maganarsa ta girgiza ni, don bai taɓa kira na da Kairat ba, sai dai Hayati. Na kalle shi sosai na ce, "Hubbi, yau kuma sunana kake faɗa?" Na faɗa hakan ina mai kallon shi kamar ya yi mini laifi. Sun koyar da kansa ya ƙaraso inda jaririyar take, ya saka hannu ya ɗauke ta ya rungume ta a ƙirjinsa. Hawaye masu zafi suka zubo masa a kuncinsa. A zuciyarsa ya ce, "Allah sarki ‘yata, ashe ba zan rayu da mahaifiyarki ba, ashe ba zan yi rayuwa da ita mai tsayi ba. Yanzu me na aikata haka? Shin ni ma ina tunanin zan iya wani auren idan na rabu da Kairat? Shin ya rayuwar ‘yarsa za ta kasance alhali babu mai kula da ita, sai mahaifiyarsa zai ɗora wahala?" Jin kukan da Kairat ta fashe da shi ne ya saka ya juyo da sauri ya ce, "Kairat, lafiya kike kuka? Me aka yi miki?" Ya faɗi hakan yana matsowa har ya riƙe hannuna wanda na ɗora a kai. Ina gurzuma ihu kamar wani ya dake ni. Da sauri na yarda hannunsa gefe na ce, "Haba, na gaji wallahi, yaya kuke so in yi ne? Ko cikakkiyar awa ɗaya ban yi da haihuwa ba, amma kowa ya shigo sai in ga duk hankalinsa a tashe kuma ya ɗaure min fuska. Haba, wannan wani irin rashin tausayi ne? Ku faɗa mini mana idan wani abun ne ya faru." Da sauri ya koma gefe, "Babu komai, babu komai fa. Ke dai ce kike ganin kamar haka, amma babu komai. Bari in je wajen Ammi sai mu taho tare, ta je ta duba wani ne ba shi da lafiya." Yana faɗar haka ya fita da mugun sauransa, don na ji zuciyata ta tsinke. Na shiga wani irin kuka wanda na kasa gane kansa. Na kalli ‘yata wacce ke ta shan hannu alamar tana neman abincinta. Da ta gaji da shan hannun sai ta fara kuka sosai. Ni ma uwar ta kuka nake yi sosai kamar wacce aka aikowa da iyayenta duka sun mutu. Ana cikin wannan halin ne Anti Halisa ta zo. Da sauri ta ƙaraso cikin ɗakin tana cewa, "Subhanallahi, Kairat, me ya faru haka? Ga yarinya na ta kuka alamar tana neman mama. Ke ma kuma kukan kin ƙi bata." Ta saka hannunta cikin gadon bebin ta ɗauko ta tana ɗan girgiza ta. Ta zauna ta ajiye min ita akan cinyata ta ce, "Kairat, yi haƙuri, ki bata ta sha, kin ji? Ko ma menene ya faru? Bai kamata ki wa ‘yarki ta cikin ki haka ba. Ki bata ta sha sannan sai mu yi magana." Sai shekar kuka nake har da majina. Na kalle ta kawai, tana jin tausayi na har cikin ranta. A hankali nake shayar da ita jaririyar. Ta riƙe babban ɗan yatsa na, tana kuma kallo na cikin ido sosai. Ina kallon yarinyar sai na ji zuciyata ta fara sanyi. Tabbas ‘ya'ya rahama ne a rayuwa. Allah Ubangiji ya bawa duk wanda ba su da haihu ba, ya ba su masu albarka wanda za a yi alfahari da su a duniya da lahira. Sai da ta sha ta ƙoshi sosai, sannan Anta Halisa ta amshe ta, ta saka ta a kafaɗarta har ta yi gyatsa, sannan ta kalle ni sosai ta fara yi mini nasiha da cewa, "Kairat, Yanzu fa daga dubo baban 'yan huɗu nake. Da sauri na kalle ta sannan na ce, me ya same shi kuma? Dama ba shi da lafiya ne? Na faɗa hakan zuciyata na bugawa sosai, ganin na shiga wani hali ne yasa ta gane cewa ban san ba shi da lafiya ba. Ta ce, Kairat, calm down, kin ga yanzu kin haihu fa, kina buƙatar ki samu kulawa sosai, don haka kada ki ɗaga hankalinki don Allah, ciwon fa yanzu da sauƙi. Da sauri na miƙe na ce, haba Anty Halisa, ni fa ba yarinya ba ce kamar da, kowa fa ya shigo fuskarsa babu daɗi. Ni na san akwai abin da ake ɓoye mini. Na faɗa hakan cikin kuka, na tashi tsaye ina jin wani irin jiri yana ɗiba ta, ga uwar yunwa da nake ji wacce ta gama cika mini ciki. Na ce, Anty Halisa, don Allah zo mu je ki nuna mini ɗakin da aka kwantar da shi. Da sauri ta ce, a'a fa Kairat, ba zan iya raka ki ba gaskiya, kin ga baki da lafiya, kuma bayan haka mijinki ma fa yana can, yanzu na baro shi a can, kin ga ai babu daɗi, ki dai bari ki samu lafiya sai ki je. Da sauri na ƙarasa kusa da ita ina kuka na ce, don Allah Anty Halisa ki raka ni in duba shi, zuciyata ji nake tamkar za ta fito don Allah. Sosai take kallo na cikin mamaki, wato Kairat macijin sari ka noƙe ce, wato duk tsanar da take cewa ta yi wa ya Bilal ashe duk ƙarya ne. To idan ba ƙarya ba me yasa ta damu don ba shi da lafiya? Ganin Kairat ɗin ta dage ne yasa ta ce, to Kairat mu je. Ta ɗauko jaririyar suka fito, tana dafe da bango tana tafiya jiri yana ɗibar ta, amma a haka har suka ƙarasa ɗakin. Duk ta ji jikinta ya ƙara yin sanyi sosai. Da mutane sosai a ɗakin, duk suka zubo mata ido, mamaki kwance kan fuskarsu, har da Shahid a ɗakin, da Ammi mahaifiyarsa, da kuma mama, har da su yaya Aliyu, ga Hajiya Kaka a gefe, ga su Rashida, sai Maryam wacce ba ta fi wata 2 da haihuwa ba, ta haifi ɗanta namiji mai suna Yaya Bilal. Saurin dafe jikin bango ta yi tana waro ido waje, ganin Yaya Bilal kwance kamar matacce an saka mishi abin jan numfashi, ya yi wani irin fari fayau, ga kuma ramar da ya yi, an saka masa kayan ruwa, kayan aiki ruwan sky blue irin na marasa lafiya. Wani irin kuka ta fashe da shi wani irin kuka ta fashe da shi tuni ta tsuguna ƙasa da rarrafe ta ƙarasa bakin gadon, saboda ƙafafuwanta ba za su iya kai ta wajensa ba. Ta ce, Yaya Bilal, anya kuwa kai ne? Me ya faru da kai? Wani irin ciwo ne wannan? Duk ita kaɗai take sambatanta kamar mahaukaciya sabon kamu, babu wanda ya ce mata ƙala, sai ma hararar da wasu ke binta da shi. Bata ma san ta riƙe hannunsa ba sai yanzu da ta ƙara ƙanƙame hannun nasa. Ta ce, dan Allah Yaya Bilal ka tashi, idan ka mutu ni ma tabbas zan iya mutuwa, da kai na saba. Yaya Bilal, tun ina ƙarama ta ka nuna mini so, ka nuna mini ƙauna, haƙiƙa ban yi maka adalci ba. Da sauri Shahid ya tashi ya fita waje, duk zuciyarsa babu daɗi, wani irin kishi ya ji ya tarnuƙe masa ƙirjinsa. Ya zauna kan wani benci ya saki kuka kamar ƙaramin yaro. Mutane sai wucewa suke suna kallon shi. Yana son Kairat da duka zuciyarsa, yana jin ciwon rabuwa da ita, amma ya zame masa dole ya yi hakan, don a yanzu ya gano cewa ba ƙaramin so Kairat take yi wa tsohon mijinta ba. Yana zama, Ammi ta biyo bayansa don ganin halin da ɗanta ke ciki. Ita ma duk zuciyarta babu daɗi ko kaɗan. Ta ce, Shahid ka yi haƙuri, ka bar wa Allah lamarinsa. Sam ban ji daɗin hukuncin da ka ɗauka a kan auren Kairat ba. Ka sani shi Allah yana tsara lamarinsa yadda ya so. Kairat suruka ce ta gari. A zamana da ita da na yi, ba ta taɓa yi mini wani abu da raina zai ɓaci ba. Kullum ƙoƙarinta shine ya za a yi ta kyautata mini. Don haka ni sam ban ji daɗin wannan abin da ka aikata ba. Murmushi Shahid ya yi, wanda masu iya magana suka ce ya fi kuka ciwo. Ya ce, Ammi, ki daina magana, ki yi shiru, saboda ni kaɗai na san halin da nake ciki. Zuciyata tana yi mini zafi sosai akan wannan sakin da na yi wa Kairat, wanda ita kanta bata san na yi mata ba. Ammi, jiya fa da na shiga wannan bawan Allah kiran sunan Kairat kawai yake yi, Sannan ciwon zuciya ya kama shi saboda ƙaunar Kairat da yake yi. Ammi, ina da imani, ina kuma da tausayi. Ba zan so ni ma a yi mini hakan ba. Ni na san ni ma zan iya shiga wannan halin akan ƙaunar Kairat, amma babu komai, zan karɓi ƙaddara ta insha Allahu. Ya rungume mahaifiyarsa yana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sai kiran sunan Allah kawai yake yi. Halisa ta fito daga cikin ɗakin da jaririyar a hannunta, ta tsaya tana kallon Shahid wanda ke kwance kan cinyar mahaifiyarsa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Sosai ya bata tausayi, ta matso a hankali inda suke, ta fara magana cikin harshen Turanci ta ce, "Shahid, ka yi haƙuri, ka fawwala wa Allah komai, amma ban ji daɗin sakin da ka yi wa matarka Kairat ba, don ba a wasa da aure." A hankali Shahid ya tashi daga kan cinyar Ammi ya ƙarasa wajen Halisa, ya amshi ‘yarsa wacce ke ta baccin ta hankali kwance, mai kama da shi sosai. Ya zauna yana kallon ‘yarsa cike da so da ƙaunarta. Sai yanzu ma ya tuno bai yi mata huɗuba ba. Wasu hawaye suka zubo masa, ya share su, tuno da halin da yarinyar za ta kasance na rashin mahaifiya a kusa da ita. Shi da mahaifiyarsa ma ya damu sosai, ballantana kuma mahaifiya. Gashi Najeriya ba wajen zamansa ba ne, dole zai koma Masar ko Ingila, tun da dai shi ɗan asalin ƙasar Ingila ɗin ne. Yana gama raɗa mata sunan Ammi, Ammi ta amshe ta tana manna mata kiss a goshinta. Ta ji daɗin ganin jikarta, ‘yar Shahid gudan jininta. Lallai wannan yarinyar za ta sha gata. Ya ce, "Ammi, na raɗa mata suna Rahama Kairat, ta ci sunan mahaifiyarta." To ba masu sauraro, an saki Kairat a dalilin Yaya Bilal. Shin Kairat za ta koma gidan Yaya Bilal ko kuwa wani auren za ta sake yi? Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Don Allah kada a gajiya da ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe, like da sharing a group group ɗinku. Mun gode, ma'assalam.